Tatsuniyar ruwan bagaja, gatanan gatanan ku. Akwai wani mutum wanda yake da mata biyu, Bora da Mowa. Kowaccensu tana da ‘ya. Bora ce take yin tuwo koyaushe, Mowa ba ta yin komai. Idan Bora ta yi tuwon, sai ta kwashe shi ta tattara ta kai wa Mowa, ita kuwa ta zauna ba ta da rabo a ciki, sai dai ƙanzo. Ana nan ana nan sai rannan 'yar Mowa ta yi fitsari a kan ƙirgi. Da gari ya waye sai aka ce 'yar Bora ce ta yi fitsarin, aka ce sai ta je ta wanke ƙirgin a kogin Bagaja. Sai 'yar Bora ta yi shiri ta ɗauki ƙirgi ta tafi, tana cikin tafiya sai ta tarar da kogin ruwan dawa da miya da mai da nama. Sai ta ce, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, Bagajar gayya ta 'yan sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in zo in wanke a ruwan Bagaja." Sai kogi ya ce, "A'a yarinya, ni ba kogin Bagaja ba ne, ni kogin tuwon dawa ne da mai da nama. In kina so zauna ki ci." Sai ta ce, "A'a, ba zan ci ba, na ƙoshi." Sai ya ce, To ci gaba da tafiya, kogin Bagaja yana can gaba." Sai ta tafi, tana cikin tafiya sai ta isa kogin tuwon shinkafa da mai da nama. Sai ta ce, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, Bagajar gayya ta 'yar sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in zo in wanke a ruwan Bagaja." Sai kogin ya ce, "A'a yarinya, ni ba kogin Bagaja ba ne, ni kogin shinkafa ne da mai da nama. In kina so zauna ki ci." Sai ta ce, "A'a, ba zan ci ba, na ƙoshi." Ya ce, "To shi kenan yarinya, ci gaba, kya sami kogin Bagaja a gaba." Shi kenan sai yarinya ta ci gaba da tafiya. Tana cikin tafiya sai ta je kogin shinkafa dafaduka da mai da nama. Ta tambaye shi ko shi ne kogin Bagaja, shi kuwa ya ce ba shi ba ne ba. Ta ci gaba da tafiya sai ta wurwuce kogin abinci iri-iri, su zuma da alkaki, su waina, su nakiya, su funkaso, duk dai ta wuce su. Kuma ko ina aka yi mata tayi sai ta ce ba za ta ci ba. Shi kenan tana cikin tafiya sai ta je kogin Bagaja. Sai ta ce, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, Bagajar gayya ta ɗan sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in zo in wanke a ruwan Bagaja." Sai kogi ya ce, "I yarinya, ni ne ruwan Bagaja. Yarinya, sa ƙirginki ki wanke." Ta sa ƙirginta kenan tana wankewa sai hadari ya gangamo. Ya gangamo ya haɗu sai ruwa ya sauko sha. Ta duba gaba gaba da baya ta ga babu gida. Da ta sake waigawa sai ta hango wata 'yar bukka. Sai ta ce, "Bari in tafi 'yar bukkar can in fake." Shi kenan sai ta je wajen 'yar bukka. Da ta isa can sai ta ce, "Gafara dai." Ta yi sallama sai ta ga cinya da kare. Sai cinya ta ce, "Ƙwanƙwan." Sai kare ya ce, "Wai ana yi miki maraba." Da yarinya ta shiga sai cinya ta ce, "Ƙwanƙwan." Sai kare ya ce, "Wai ke kuwa garin ya har kika zo nan wurin?" Sai yarinya ta ba su labarin duk yadda aka yi. Sai cinya ta sake cewa, "Ƙwanƙwan." Sai kare ya ce, "Wai ta ce ki tafi waje, ki je wajen juji ki ɗauko shinkafa ɗaya da ƙoshi ɗaya." Sai yarinya ta ce, "To." Sai cinya ta sake cewa, "Ƙunƙun." Sai kare ya ce, "Wai ki wanke shinkafar da ƙashin ki dafa." Sai yarinya ta ce, "To." Sai ta dafa su, ta dafa da suka dahu sai ta ga shinkafar nan ɗaya da ƙashin nan ɗaya sun cika tukunya maƙil. Sai ta ce wa kare, "Na gama." Sai cinya ta ce, "Ƙunƙun." Sai kare ya ce, "Wai ki zuba taki ki ci ki bar sauran a tukunya." Shi kenan yarinya ta zuba ta ci ta ƙoshi ta rage. Ana nan ana nan, kullum haka kullum haka har ta kwana uku sai ta ce, "Zani wanke ƙirgina in kuma tafi gida yau." Sai cinya ta sa kare ya je ya wanke ƙirgin ya kawo mata. Sai cinya ta ce, "Ƙunƙun." Sai kare ya ce, "Wai ki zo nan." Sai yarinya ta je wajen cinya. Aka ba ta Ƙwayaye guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami, aka ce ta zaɓi ɗaya a cikinsu. Sai ta zaɓi ƙaramin, shi kenan sai aka ce da ta tafi da wanda ta zaɓa. Idan ta isa wani wuri ta ce in fasa da ƙarfi, idan ta ji an ce fasa fasa mu sha ƙwai, to kada ta fasa, sai ta je inda babu kowa tukunna ta fasa. Sai ta yi musu godiya ta ɗauki ƙwanta da ƙirginta ta tafi. Tana cikin tafiya ta je wani wuri sai ta ce in fasa da ƙarfi, tana faɗa sai ta ji an ce fasa fasa mu sha ruwan ƙwai. Sai ta wuce ta yi ta faɗar haka har sai da ta je wurin da babu kowa ta ce in fasa sau uku, ta ji shiru tukunna ta fasa. Da ta fasa sai ta ga mutane sun ci ado sun hau dawakai ana busa algaita ana yi mata kirari. Aka ɗora ta kan doki aka raka ta gida. Duk ƙamshin turare da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe su suka cika garin. Babar Tabora ta tare su aka sauke ta a gida. Da Mowa ta ga an yi wa 'yar Bora wannan irin ƙasaitacciyar rakiya sai ta shiga nunkufurci ta ɓata rai, sai ta ce wa 'yarta ita ma ta yi fitsari a kan ƙirgi ta je kashegari ta wanke shi a ruwan bagaja, don ita ma ta samu a yi mata irin wannan rakiyar. Shi kenan da ta kwanta sai ta yi fitsarin kwance a kan ƙirgi. Da gari ya waye ta ɗauka ta tafi da shi don ta wanke a ruwan bagaja. Tana cikin tafiya sai ta tarar da kogin tuwo. Ta ce da sauri a tsiwace, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan bagaja, bagajar gayya ta ɗan sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in zo in wanke a ruwan bagaja." Sai kogi ya ce, "A'a yarinya, ni ba ruwan bagaja ba ne, ni kogin tuwon shinkafa ne da mai da nama da miya. In kina jin yunwa zauna ki ci." Sai ta ce, "Kai wannan kogi ka cika ba, yaya ina ganin tuwo da nama zan bari ban ci ba?" Sai ta zauna ta ci ta ƙoshi abinta, ta tashi ta yi tafiyarta tana neman ruwan bagaja. Ta tarar da kogin soyayyen nama da na taliya da na alkaki da na zuma da na waina da na alkubus a kan hanya. Duk kogin da ta tambaya in ya yi mata tayi sai ta ci ta ƙoshi sannan ta wuce. Ta isa kogin bagaja sai ta ce, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan bagaja, bagajar gayya ta 'yan sarki, domin ƙirgi aka aiko ni in zo in wanke a ruwan bagaja." Sai kogi ya ce, "Eh yarinya, ni ne kogin ruwan bagaja. Sa ƙirgin ki ki wanke." Can sai ga hadari ya haɗo murtuk. Ta duba gaba da baya ba ta ga gida ba. Da ta waiga haka sai ta hango wata 'yar bukka, sai ta ruga da gudu ta je wajen ta, ta tarar da kare da cinya a ciki. Ta kutsa kai ko sallama ba ta yi ba. Sai cinya ta ce, "Ƙunƙun." Sai kare ya ce, "Wai ke kuwa me ya kawo ki wannan wurin?" Sai ta ce, "Wace irin cinya ce wannan har take magana? Ina ruwanku da abin da ya kawo ni?" Sai cinya ta ce, "Ƙunƙun." Sai kare ya ce, "Wai ki je kan juji ki ɗauko ƙwaryar shinkafa ɗaya da ƙashi guda ɗaya ki dafa." Sai ta ce, "Yaya za a ce in ɗauko shinkafa ƙwaya ɗaya da ƙashi ƙwaya ɗaya in dafa kamar abincin mayu?" Sai ta je ta ɗauko ta dafa suka ci suka ƙoshi. Da ta kwana uku sai ta ce da za ta tafi gida. Shi kenan sai aka ba ta ƙwayaye guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami, aka ce ta zaɓi ɗaya. Sai ta zaɓi babban. Aka ce in ta je wani wuri ta ce in fasa da ƙarfi, in an ce fasa fasa mu sha ruwan ƙwai, kada ta fasa, sai ta je wurin da babu kowa sannan ta fasa. Sai ta ce, "Oh, me zai hana ni in fasa wurin da jama'a suke? So kuke yi in fasa a wurin da ba kowa a je a kashe ni a ƙwace mini kayana ko?" Sai ta tafi abinta. Tana cikin tafiya sai ta isa wani wuri ta ce in fasa da ƙarfi, sai ta ji an ce fasa fasa mu sha ƙwai. Sai ta fasa. Tana fasawa sai ta ga taron kutare da makafi da guragu sun hau kan jakai. Aka ɗora ta akan jaki suka raka ta, ƙudaje suna bin su buuu. Da suka isa garin sai wari da ƙudaje da gurnanin kutare ya cika garin. Da babar Tamowa ta ganta sai ta fashe da kuka tana ta faɗa wai don me 'yarta ta je ta kwaso mata gayyar musakai da makafi da guragu haka.
Suka zauna cikin baƙin ciki. Bora da 'yarta kuwa suka yi arziki, suka zauna cikin jin daɗi abinsu. Shi kenan ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Ba da ban gizo ba da na yi ƙarya, dama ƙaryar na ɗan hirga muku.